Allah ya yi kama da wani, ko ya ƙudire wani ya yi kama da Allah, ko ya ƙudire Allah ya haihu, ko ya ƙudire an haifi Allah, ko ya ƙudire Allah ya riƙi ɗa, ko ya ƙudire Allah yana tawaya ko yana mutuwa. Duk waɗannan abubuwan ƙudirce su a rai da yadda da su, komai sallarka da azuminka da zakkarka da hajinka da sanka Allah ga manzansa sun fitar da kai musulunci. Shine ridda bil i'tiqad. Akwai ridda bil qawli, walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Allah ya ce sun faɗi kalmar kafirci kuma sun kafirce bayan imaninsu. Tunda Allah ya tabbatar ga wani ya shigo ya fita, thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma mazdadu kufran wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ka duk waɗannan dalilai ne da ke gaya mana ana iya fita bil qawli. Haka bil fi'li, mutum ya je gindin gunki ya sujjada da san ransa da yaddarsa da amincewarsa da gangancinsa. Wannan sujjada da ba a wa kowa sai Allah, ka je kai ma wani da nufin bauta kana sane, wannan aikata wannan aikin ridda ne. Ko mutum ya ɗauki ƙur'ani ya saka a masai, ko ya shafa man najasa, ko iyayya gashi bitarki, ko ka ga wani abu, misali wani ya jefa ƙur'ani a najasa, za ka iya ɗaukowa kai kuma ka bashi. Barinsa a najasa yarda da an jefa shi ne ko amincewa ne, inda kana da ikon ciro shi. Shi sa malam a waɗannan shubuhohi guda 15 da yake son ya raddi ga masu ganin in an cewa mutum yana sallah wannan ya aikata aikin kafirci, ko ya aikata aikin ridda, ko ya aikata aikin da bai kamata ba, sai su dinga ganin kama an kafirta musulmi. Malam ya ce ba a kafirta musulmi, amma dole a wa musulmi bayanin kafirci don ya guje shi. In kuma yana sane da iliminsa da saninsa da yardarsa da amincewarsa ya fada ciki, ta ba wani dalilin da yasa ba za a ce masa kafiri ba tunda shi ya zaba. Amma haka kawai da ganin mutum yana aikata laifi ba za ka ce kai kafiri ba, sai ka ce aikin da kake ba shi da kyau, aikin da kake na kafirci ne, har sai ka ilmantar da shi munin wannan aikin da hatsarin wannan aikin da kuma illar wannan aikin da kuma hukuncin da musulunci ya ma wannan haƙƙin. Sheikhul Islam ya ce inna takfira wa tafsiqa wa tabadi'a haqqun ila Allah wa rasulihi. Ce ma wane kafiri, ko ce ma wane fasiki, ko ce ma wane ɗan bida'a ba haƙƙinka ba ne, ba na ƙungiyarka ba ne, ba na ɗariƙarka ba ne, haƙƙin Allah ne da manzansa. Wala yajuzu li ahadin an yahkuma ala ahadin bil fisqi aw bil kufri aw bi bid'atin illa bi nassin min Allah wa rasulihi. Baya halatta wani ya kalli wani ya ce wannan kafiri ne, ko ya ce wannan fasiki ne, ko ya ce wannan ɗan bid'a ne, sai kana da nassi ƙarara daga Allah da manzansa. Amma ba dan ya saba wa ra'ayinka ko fahimtarka ko ƙungiyarka ko ganewarka haka kawai sai ka ce wa mutum kafiri. Duk wanda ya ce ma wani kafiri kuma ba kafirin ba ne, to kalman kafirci za ta dawo kansa. Duk wanda ya ce ma wani kafiri ba shi da hujja daga Allah da manzansa, to ya ma mutumin nan hukunci wajen guda 20 fa. Daga ciki wanda ka ce makafiri fa ka raba shi da mafi girman ni'ima, ita ce ni'imar musulunci. Wanda ka ce masa kafiri ka haramta masa mafi girman gidan jin daɗi, shine aljanna. Wanda ka ce masa kafiri ka yanke masa hukuncin gidan wuta na har abada. Wanda ka ce masa kafiri ka kashe duk auren da ya yi da iyalinsa gaba ɗaya, don ba aure tsakanin kafiri da musulmi. Wanda ka ce masa kafiri ka wato haramta gado tsakaninsa da 'ya'yansa da matansa. Wanda ka cewa kafiri in ya mutu ka hana a yi masa sallah, ka hana a yi masa wanka, Ka hana a sa masa likafani, ka hana a yi masa addu'a, ka hana a binne shi a makabartan musulmi, ka hana a yi masa takaba, ka hana a raba gadansa. Na'am? Ka hana ya amsa amsar mala'iku, ka ruguje sikelinsa da mizaninsa, ka hana shi hawa sira'i, ka haramta masa shiga aljanna, ka dawwamar da shi a wuta dindindin. Duk kalmar ka ce ta jawo wannan, bayan ka halatta jininsa. To kaga ai ba kalma ce ta wasa ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce ma wani kafiri faqad ba'a biha ahaduhuma, to ɗayan su ta jawo kansa. In shi ba kafirin ba ne, kanka za ta dawo. Shi yasa ba abun wasa ba ne, abu ne da yake buƙatar nutsuwa da tara hankali. Sannan akwai shurut, akwai mawane. Kafin mutum ya zama kafiri sai an samu shurut na zama kafirin. Sannan akwai wasu mawane, wasu dalilai da za su hana kuma ya zama kafirin ko da ya aikata kafircin kuma. Waɗannan dalilan guda biyar ne. Na farko, mutum yakan iya aikata aikin kafirci, ko ya ƙudire kafirci, ko ya faɗi kafirci, bai zama kafiri ba saboda ya yi abin ne da kuskure. Misali, mutumin da ya shiga daji da raƙuminsa, a kan raƙumin na akwai guzurinsa da kayansa da ruwan shansa ma, sai raƙumin ya tsinke ya gudu, ya iya gudun ya kama raƙumin da ya ƙi kamuwa, ya danna sahara, ba ruwa ba guziri, rawansa na kan raƙumin kuma raƙumin ya gudu. Ya zo ya tsaya ya kalli gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, babu yadda zai iya fita daga saharan nan ko ba ruwan sha. Ya tabbatar mutuwa zai yi, ya yanke ƙauna. Waiwaya nan da zai sai ga raƙumin nan kawai a tsaye a jikinsa. Ya shafa ya ji raƙuminsa ne, ya shafa ya ji ruwansa na nan, ya shafa ya ji guzurinsa na nan. Daɗi daɗi sai ya masa yawa, sai ya ce, Allah anta kai ne, kai ne bawa na, ni ne Allahnka. Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Anta abdi, wai Allah ne bawa, kuma shi shine me yake so ya faɗa? Anta rabbi wa ana abduka. Saboda farin cikin ya maza wa Allah godiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhta'a min shiddatil farahi. Shiddatil farahi. Wannan kalmomi duka na kafirci ne. Ka ce wa Allah bawa, kafirci ne. Ka ce wa kanka Allah, ai kafirci ne. Amma wannan mutumin bai zama kafiri ba. Me yasa bai zama kafiri ba? Saboda akhta'a min shiddatil farahi, farin ciki ne ya ɗauke shi da jin daɗi, maimakon ya haka sai ya juya kalmar ta zama haka. Kaga bai zama kafiri ba saboda yana da uzurin shiddatul farahi. Shiddatul ghadab. Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai gadbana asifan. Da aka gaya wa annan Musa, mutanenka sun yi ridda, sun koma bautar ɗan maraƙi, bisa wa jagorancin Musa as-Samiri, wanda shi wani irin hatsabibi ne. Dama kowane zamani sai an samu wani hatsabibi an jarabce ku da shi. To shi hatsabibin zamanin annan Musa shine Samiri. Ya shirya dabararsa, ya shirya musu ɗan maraƙi, ya yi masa inji, ya watsa masa wani abu, sai kawai ya dinga kwar wu wu yana kukan ɗan maraƙi, kawai suka faɗi suka masa sujada. Da suka bauta ɗan maraƙi, a can can annan Musa ya je ganawa da Allah. Allah ya ce wa annan Musa, mutanen ka fa sun ɓata. Ga taura a hannunsa, Allah ya ce masa sun ɓata, amma bai wurgar da tauran ba. Da ya zo ya gani, ya ga lalle mutanen sun bata, wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai. Wanda ya bawa gadin jama'ar Annabi Harun, ya ci kwala Annabi Harun, ya kama gemunsa yana girgiza shi, ya zan baka ajiyar mutane ka bari su shirka? Ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, inni khashitu an taqula farraqta baina bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Yasa aka zo da Samiri, qala ma khatubuka ya Samiri? Qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabattu qabdatan min athar rasuli fanabastuha. Me hujjaka? Kazalika sawwalat li nafsi. Tsabar san raina ne kawai.
Sawwalat li nafsi. Aga aiki ya samu malaman tauhidi. Ka bar jama'a ka an zo sun sa sun yi ridda. Kuma an tambayi wanda ya kawo riddar, ya ce kawai haka ya ga dama. Da haka Annabi Musa sai da ya zo da shi gaban gunkin da yayi, ya ce unzur ila ilahika zalta alai akifan lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Ka kalli Allah naka, zan gayyanka shi, zan kakkarya shi, zan ƙone shi, sannan zan rege tokarsa a cikin ruwa. Don a nuna maka inna ma ilahukumullahu allazi la ilaha illa hu wasi'a kulli shay'in ilma. To kaga wannan shiddatul gadab da yasa Annabi Musa ya wurgar da attaura, ba za ka ce wanda ya samu shiddatul gadab, tsananin fushi ya kai shi ya faɗi wata kalma ko ya wani aiki a cikin wannan fushin, ba a masa hukunci. Mutum yana iya tashi a cikin jahilci, cikin ƙauye, nisa da inda malamai suke. Kamar wanda ya aikata laifi ya ce ma 'ya'yansa, in na mutu ku ƙona ni, ku ƙona ni, sai na gama ƙonewa ƙurmus, ku ɗauki tokar ku dinga barbaɗa ta akan ruwa saboda ɓacewa Allah, dan na san duk yadda ya danƙe ni zai mun azabar da bai taɓa wani irin ta ba. ‘Ya'yansa suka bi shawarar babansu, da ya mutu suka babbaka uban, suka ƙone uban ƙurmus, suka ɗauki tokar uban suka barbaɗa a kan ruwa. Shi a zatansa, a jahilcinsa, cewa in kai haka Allah ba zai iya dawo da kai ba, saboda duka tattarwatse ta yadda zai tattaro kan ma yana gashi a gurinsa aiki ne. Sai Allah ya ce kun dawo yadda kake, fakana sai ya dawo yadda yake. Sai Allah ya ce me yasa kai haka? Sai ce Allah tsoronka nake ji, na maka laifuffuka da yawa. Sai Allah ya ce to je kana ma gafara. Wannan itikadi da musulmi zai kudurace cewa dan an ƙone ni zan guje ma Allah, aqidar kafirci ce. Amma shi Allah ya yafe masa saboda ya fada cikin abin, bai samu wani malami da ya masa fatawa cewa ai ba haka ake wa Allah ban an masa laifi, haka ake zuwa gabansa dai da laifin ake zuwa je a tuba. Kaga wannan itikadi ne na kafirci, amma mai shi ya tsira saboda na sha'afi badiyatin ba'idatin anil ilmi wal ulama wa qa'a fi shubahatin, bai samu wanda ya fitar da shi ba. Shi yasa sai an dudduba irin waɗannan shiddatul gadab, shiddatul farahi, shubahatin, shubaha ta ɗauki mutum ko wani dalili na kuskure ya faɗa wa mutum ya je wani hukunci, kafin a faɗakar da shi, kafin a ilimantar da shi, kafin a ganar da shi, kafin a wayan masa da kai. Shi sa ko malamai da suka ce a wa mutum hukunci da ridda idan ya faɗi wani aiki, ya yi wani aiki na ridda ko ya ƙudura wani abu na ridda, sai suka ce kafin a yanke masa hukunci a tara masa malamai, a wayar da kansa, a ilimantar da shi abin da yake kai ba daidai ba ne. Wani da ya karatunsa ya karatunsa sai kawai zo ya ce inna Allah lam yattakhiz Ibrahima khalilan wa lam yukallim Musa takalima. Ce Allah bai magana da Musa ba, bai riƙe Annabi Ibrahim ba daɗai ba. Kuma babban malami ne. Sai aka kirawo shi fadar sarki, aka tara masa malamai. Sunansa Ja'adu bin Dirham. Malamai suka zo suka dinga bashi hujjoji da dalilai har suka kayar da shi. Aka ce to ka tuba? Yace bai tuba ba, yana na akan ra'ayinsa. Shine sarkin garin ranar sallah, babbar sallah, aka yi fatawa akan a kashe shi. Sai ce a wannan kisan da zan mar layya zan yi da shi. Sai ya hau mumbari ya ce ya ku mutane ku yi layya, Allah ya karɓi layyarku. Ni yau zan yi layya da Ja'adu bin Dirham domin ya wa Allah ƙarya kuma ya ƙaryata Allah. Allah ya ce na yi magana da Musa ya ce ba a yi ba. Allah ya ce na riƙi Annabi Ibrahim ba daɗai ya ce bai riƙa ba. Ba yadda za a yi ko ni ina cikin shugaban musulmi in bari a ƙaryata Allah a wa Allah ƙarya. Don haka kuma na tara malamai su wayan mar da kai su ganar da shi, sun ƙure shi ya ƙi sauka.
Don haka an yanke masa hukuncin kisa, kuma ni zan yanka shi da kaina. Ya sauko daga mumbari ya yanka shi. Da wanda ake kira Ibn Arabi, shi ma ya ƙoshi da karatun falsafa da ilimi, sai ya fito ya ce komai Allah ne, cikin nan Allah ne, nan Allah ne, nan Allah ne. In yi wata kasida da duk mai hankali ma ba zai gane ma inda aka shiga ba. Aka tara masa malamai, shi ma aka ƙurar da shi, kuma ya ƙi sauka, kuma shi ma aka yanke masa hukuncin kisa, kuma aka zartar da kisa. To saboda haka, da haka aka dinga tsare addini. Wani kawai sai je ɗauko wata mas'ala ya zo ya ƙaryata wani abu ma'lumin min addini bid darura. Musailamatul Kazzab yana sallah, yana azumi, yana haji, ya yadda da Annabi Muhammadu manzo Allah ne, kuma sai ya ƙara shi ma annabi ne, sun zama su biyu. Shi bai ce bai yadda da annabi ba. Wasiƙa ma ya rubuto, ya ce anta rasulullah wa ana rasulullah, al'ardu baini wa bainaka, walakin na quraishan qaumun la ya'dilun. Min Musailama rasulillah ila Muhammad rasulillah. Wai shi ƙarin shi ma manzo ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa min Muhammad rasulillah ila Musailamatil Kazzab, salamun ala man ittaba al-huda, innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga Muhammadu manzon Allah na gaskiya zuwa ga Musailama da yawa Allah ƙarya. Ƙasa ba tawa bace, ba taka bace, ta Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya so, kuma wal aqibatu lil muttaqina. Mutum 40,000 suka bi shi, suka ce sun yarda annabi ne shi. Sun tashi kiran sallah sai su faɗi annabawa biyu. Ga Ƙur'ani shi ma sai zo da wasu abubuwa ce shi ma masa wahayi, sai a haɗa biyu. Shi ya baya inkarin na annabi, wai so yake annaba su zama biyu. Shi ƙabilanci ne yake damunsa cewa ya zai bi wata ƙabila, don haka sai dai ya zama annabi can ma da annabi a haɗa annabawa biyu. Saboda ya kai kansa matsayin annabi, ya ba kansa kujerar annabi, sahabbai suka fito suka dinga yaƙarsa, aka dinga yaƙarsa. Hafizan Alƙur'ani sama da 300 suka yi shahada wajen kare martaban manzan Allah. Sai da aka kai shi har gindin katangarsa, aka keta katanga, aka shiga, Wahashi ya kashe shi, aka tarwatsa mutanensa, saboda ya ba kansa matsayin annabi, ya ce shi annabi ne. To ina ga wanda ya kai kansa matsayin Allah? In Musailamatul Kazzab za a irin wannan bataliya a je a yaƙe saboda ya ce shi annabi ne, ina ga wanda ya ce shi Allah ne? Al-Aswad al-Ansi shi ma kawai yadda kikirje ya ce shi ma annabi ne, shi ma aka yi tara-tara, ya sha bugu, aka filla kansa, aka jeho mabiyansa, kowa ya tarwatse. Dulaihatul Asadi shi ma ya ce annabi ne, amma shi da ya sha wuta sai ya ce ya tuba, ya janye kalma annabta daga kansa, ya zo ya musulunta a hannun Sayyidina Abubakar. Sai aka dinga nuna shi, din da ya zauna taro sai a ce shi ne. To kawai sai ya fita jihadi ƙasar Sham, ya je ya shahada a can. Ya ce in ba za a yadda ya tuban ba sai ya shige gaba, ya je ya kare musulunci sosai, ya yi shahada. Sannan ya je ya shahada a yankin Sham. Saja at-Tagalibiyya ita ma ta ce annabi ya ce. Da wuta ta yi wuta, Saja ta zo ita ma ta tuba, ta samu wani tabi'i ya aure ta, ya mai da ita ɗaki, ta ci gaba da masa tuwo. Duk waɗannan abubuwan sun faru fa a tarihi. Nan kusa-kusa ma Ahmad Gulam Alƙadiyani a India, kawai da ya ji Allah ba shi fasaha da zalaƙa da iya magana da basira, Saboda zigan mabiya sai ya ce shi ya fauce ma wai malami, shi yanzu annabi ne, kuma shi ne ma Almasihu, kuma shi ne Isa ma. Ya dinga falsafa, ya dinga falsafa. Ingila ta goya masa baya, ta bashi ya hedikwata a London. Nan ma aka bashi duk ƙasashen duniya ya je ya hedikwata. Nan ma akwai Ahmadiyya da makarantarsu da asibitinsu da gurin ibadarsu. Aka zo ya dinga munazara da mutane masu ɗan ƙaranci ƙarancin karatu, yana ta kada su, ya ta samun mabiya. Da gama ga yankin Indiya nan da ka zo da hayaniya ka tara mabiya. Sai wani malamin sunna ya ce masa muƙabala za mu munazara, ba maganar ka ja aya ko in ja aya ko ka ja hadisi ko in ja hadisi, mu yi mubahala. Sai ce kai ka haɓa ƙadiyani ba annabi ba ne, kai mutum ne kai kamar kowa, kana da ilimi, kana da basira, amma ba annabi ba ne kai, ba kai ne annabi Isa ba, ba kai ne Mahadi ba, kuma kai ba annabi ba ne. Idan ko kai annabi ne, to ni Allah ya kashe ni, ya wulaƙanta ni, ya tozarta ni, kowa ya gani. Kai kuma in kai ba annabi ba ne, kace kai annabi ne, bayan annabi Muhammadu shine annabi ƙarshen zamani, to kai ma Allah ya wulaƙanta kai, tozarta ka, kai mummunan mutuwa. Yace ya yadda, aka ce amin. Amma malam ba ya sati ba sai wani ciwo ya fito masa, ya kukumbura masa jiki. Ya shiga ban ɗaki ya zame, ya faɗa kan toilet, ya mummunan mutuwa. Amma har yanzu yana da mabiya kuma. Wani ca zai mistake aka samu, santsin tayil ne ya ja shi. Saboda haka wannan littafi na Kashfu Shubuhat yana da mahimmanci a wannan babi, domin tattaunawa ce tsakanin hujjoji da dalilai daga ɓangarori daban-daban. Dama kashafa yana nufin yayewa da buɗewa da bayyanawa. Falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu idza hum yankuthun. Allah ya ce da na yaye musu azaba zuwa wani lokaci da za su kai lokacin, sai gashi suna warware alƙawarin da muka yi da su. Fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin. Gashi nan da yawa akan wannan. Bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in.